An naɗa mutum 157 a matsayin masu bada shawara ta musamman a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya. Ɗan majalisar jiha mai wakiltar Birnin Kebbi ta Kudu, Honorable Abubakar Aminu Gulumbe, ya rabawa mutum 157 takardar kama aiki a matsayin masu bashi shawara ta musamman, wanda ɗan majalisar ya ɗauki nauyin biyan su albashi kimanin naira 20,000 a duk ƙarshen wata na tsawon shekaru 4. Tuni dai aka raba musu takardun na kama aiki tare da biyan su albashi na farko. Ɗan majalisar ya yi alkawalin ɗaukar mutum 100 a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, Alhaji Sani Bello, ya ce tun daga farko ɗan majalisar ya yi alkawalin ɗaukar mutum 100, amma sai ya sake la'akari da tsadar rayuwa da kuma matsanancin halin da jama'ar yankin nasa suke ciki. Kazalika, zaɓen masu ba da shawarar ya kasance cikin gundumomi guda takwas wanda ɗan majalisar yake wakilta, wanda suka hada da Laga, Ujariyo, Zauro, Kardi, Gulumbe, Ambursa, Nasarawan da kuma Nasarawatu, inda ya ƙara mutum 57, lamarin da shugaban jam'iyyar ya kiyasce cewa kowanne daga cikinsu zai ɗauki albashi naira 240,000 a shekara. Sani Bello ya kuma bayyana cewar kimanin adadin naira miliyan 150 da naira 720,000 ɗan majalisar zai biya a matsayin albashin. Ya kuma ƙara da cewa wannan abin a yaba ne wanda za su iya cewa ba su taɓa samun ɗan majalisa da ya yi musu irin wannan ba.
Wannan gaskiya abu na mai abin alfahari ƙwarai da gaske. Turan da muke muna shugabancin siyasa ko kuma muna siyasa, ni ban taɓa ganin wani ɗan majalisa wanda ya zaƙuli mutane muhimmai da kuma yawan su ya kai haka ya ɗauki nauyin ba su SESA ba in ba.
Kazalika, Alhaji Ciso na Yaya Ambursa ya yaba da ƙoƙarin Honorable Gulumbe. Wannan shine na farko a tarihin siyasar jihar Kebbi, in ji shi.
Ina kira ga 'yan siyasa na jihar Kebbi baki ɗaya da ma Najeriya da su yi koyi da irin wannan halaye na wannan ɗan siyasa da ya zo ya shiga siyasa ba don ya samu wani abu ya sa a jihun shi ba, don ɗaya shiga cewa talakawa sun samu walwala.
Da yake tofa albarkacin bakin shi, Honorable Nafi'u Garba Gunabi ya bayyana naɗin a matsayin kyakkyawar manufar gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin Comrade Dr. Nasir Idris. Gunabi ya yi kira ga waɗanda suka samu gurabun mukaman da su ƙara bada goyon bayansu da kuma haɗin kai ga gwamnatin jihar Kebbi domin su ci gaba da ribantar romar demokuraɗiyya. Wasu daga cikin waɗanda suka ci gajiyar samun gurabun ayyukan sun yaba ma gwamnatin jiha tare da ɗan majalisar, ga kuma abin da suke cewa.
Ba shafafu da mai bane, an dai zakulo gwargwadon aikin da muka yi, sannan kuma mu ana ganin mariguna ne. Alhamdulillah, wanda duk Allah suturta ba bai za a cire mai riga sutura, amma ai ko mu muna da buƙata, ko mu buƙata na ba shafaffi da mai bane.
Tun warko dai mun yi mai alƙawali, insha Allah rabbi Nasarawan duk wani mutum wanda muka faɗa ma hijiya kuri'a ta hita.
Cikin da nake ɗauke da shi kan gaskiya na ji daɗi matuƙa.
An yanka musu albashi ne a cikin albashin ɗan majalisa, ya ɗauke shi gaba ɗaya kuma ya ƙaro na aljihun shi, ya ce a ba al'ummar wannan yanki waɗanda suka fafutuka lokacin yaƙin neman zaɓe har aka cimma nasara.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS Online TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.